Yanzu haka Buba Galadima ya yi zargin cewa gwamnatin Abba ta rubuta wa gwamnatin tarayya wasiƙa domin a hana Kwankwaso shigo a jihar Kano saboda kuna tsoro.
Kabiru.
Na'am.
Burinsa yi wa mutanen gwamnatin Tinubu sharri, ya ci mutuncin su, su matsa masa, ya ce wayo an cuce ni dan an gaba da gata. Shi ne irin sharrin nan na mugun maraya, ka gane?
Ya ne mugun maraya na baba?
Ai har abada mugun maraya ko an cika ma kwano da tuwo sai ya zaga ya zama ya kai ubansa kwano ya ce an hana ni tuwo dan a saki matar gidan. Ai yawanci mugun maraya haka yake, Kabiru. Duk wannan irin lamari ne wanda ba daɗi. Allah ka duba lamarinmu, Allah ka duba matsayinmu, Allah ka taimake mu. Babban kuskuren da mutane suke yi da suke shirin rigima da gwamnati ta ko'ina, so suke a yi musu tafi, a nuna musu su jarumai ne. Saboda haka tunda sun rasa abin yi, sun rasa kuma kadda za su yi ta kare musu, bari su tsokani gwamnati a yi rigima. Ai Bahaushe ya ce wai mai neman kuka ka jefe shi da kashin awaki. Kullum mutanen nan burinsu kamar faɗa ne da mai ƙararren kwana, Kabiru.
Ban gane faɗa da mai ƙararren kwana ba.
Idan wani ya ɗebo bala'i daga gida, uwa ta tsine mar, uba ya tsine mar, to burinsa ya zo ya tare ka a titi ka dake shi ya mutu, shikenan ya saka a masifa. Burinsu kenan. Waɗannan dukka bakin wuta ne. Ta kare musu ne, babu abin da suke nema zai waye zai dake mu, waye zai dake mu dan a ji tausayin mu. Mu fa ba mutanen kirki ba ne, rigima muke nema da kowa. Duk sharrin da zaka yi wa gwamnati, ka je ka yi wa gwamnati. Ba kai ne ka kafa gwamnati ba, Allah ne ya kafa gwamnati. Kuma duk wanda zai wa gwamnati bai ra'a duk duniyar da ka je, duk ɗan tawaye baya nasara. Zai dai yi rigimarsa da farko, mahaukaci ya bi shi, ai matafi kan ta kare masa, amma daga ran da ta kare masa kowa zai gane ba shi da wayo. Kai tambaya ka, Kabiru.
Idan akuya ta ga ruwa ta manta da mai kiwonta, lokacin da zaki ya biyo ta, wane ne zai tseratar da ita?
Allah ne zai tseratar da ita, da wani ne yi ta? Ba Allah ne ya halicci akuyar ba? Mai kiwonta ne ya halicce ta koko zakin ne ya halicce ta?
Garba Kore ya ce yanzu haka ne jinjirin jimbiri ya nuna, amma dai idanun damo sun makance. Domin lokacin da masu fushin rashin iko ke haɗa tarko don kawo tsaiko a gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, sai gashi har yanzu masu mukame ne ke ajiye jam'iyyar su suna komawa jam'iyyar APC, wanda ya bada misali da jihar Nasarawa.
To godiya za mu yi ta musamman ga shugaban jam'iyya Nantawi wanda ya ja jama'a, wato shugabanni na ƙasa gaba ɗaya suka halarci babban taro a jihar Nasarawa, wadda mai girma gwamnan Nasarawa ya karɓe su hannu biyu, kuma mun karɓi sanatoci daga PDP da 'yan majalisar wakilai da na jiha, hata da shugaban jam'iyya na NNPP ya dawo jam'iyyar APC. A yau ɗin nan ana bugun tsumin bikin karɓar su, wadda wannan biki ya nuna wata alama. Ga tsohon shugaban jam'iyya Adamu Adamu ko?
Na'am.
Shi ma ya daga tsintsiya ya yi Allah tsina uwa mai ƙarya ga mutanen da suke cewa za su kada wannan jam'iyya ta APC, wadda muna cikin farin ciki. Wato haɗin kai wani abu ne, Kabiru, haɗin kai yana da daɗi. Ba babba ba yaro ba mace ba namiji, ko ina cewa ake Najeriya sai Tinubu, Najeriya sai Tinubu.
An ce talakawan gari suna can suna yankan kati domin su nuna muku.
Talakawa su ne gaba gaba a wannan taro. Ka daina wa talakawa ƙarya. In ka leƙa gurin ma su ne kaso 95 cikin 100. Kuma wannan taro 'yan manuniya ce, haske ne bisa haske. Wannan al'amari muna gode wa mutanen Najeriya da suke karɓar wannan jam'iyya hannu biyu, suke ƙoƙari wajen nuna mutane, suke toshe kunnensu da makaryatan banza, 'yan adawa masu shirman banza da soke burutsu. Wannan al'amari ne da muke farin ciki. Mun gode musu.
Alhaji Garba, idan biri ya ado, wanda gidan biki za shi?
Murare ne za su gayyace zai je su ya bikin su ko?
Ko gama karɓar mutanen masu mulki, talakawan ƙasa tun da sun ce ba su yarda da wannan tsarin ba, an yi ba a yi ba.
Haka kuke cewa ku mutane masu karambani. Ai talakan Najeriya shi yake goyon bayan wannan tafiya. Kuma yana da hankali. Wacce za ka bashi? Wacce jam'iyya za ka bashi? Kuma wannan mutum za ka nuna masa izaba bayan mutanen nan shauran tuwo ne da sabon tuwo. Duk shauran tuwo.
Alhaji Garba, an ce fa ana shiga APC ne saboda tsoron bita da kulli.
Bita da kulli, to dama ba ka da gaskiya ba sai ka ji tsoron bita da kulli ba. Amma me na dole a ciki, me na tila a ciki? Ka daina ɗaukar zancen banza kana yaɗa mutane.
Yanzu ga shi nan zance ya inganta a yau, dama Malam Nasiru El Rufa'i ya magana, an ce ana ƙoƙarin kama shi. Daga dawowa filin sauka da tashin jirage na Abuja an yi ƙoƙarin cafke shi, amma dai Allah ya taimaka 'yan ADC sun yi ta maza, sun yi caraf sun cafke kayan su, ba su bari an masa ɗauka amarya ba. Sai dai duk da haka an ce jami'an tsaro sun karɓe mai fasfo.
In kama shi za a yi, ba wannan ya sai hana a kama shi. Bari in gaya maka wani abu, Kabiru.
To.
Shi da kansa da shirar da aka yi da shi, ai daman yayi ne ya tari faɗa ne don a nuna wa duniya, ya tsokani faɗa don a kansa a tare shi, ya nuna wa duniya za a zalunce shi. Ai dan adam yana da irin tugunsa. Bari in baka wani misali, Kabiru.
To.
Ko a baya da El Rufa'i ce zai faɗa da 'yan sanda a jihar Kaduna, sai da na gaya muta jami'an tsaro, na ce ku kama shi ku hukunta shi. Shi kuma mutum da kake wannan magana, in kaga mutum yana haɗa tawaga yana faɗa da jami'an tsaro, ai alama ce ta ta'addanci, zai jagoranci wani ta'addanci wanda baya daga cikin dokar ƙasa, ba ta yarda da wannan ba. Shi da kansa da aka tambaye shi ya ce yana ɗaura mutane a baya.
Amma idan suka ci zarafinsa ko in sun ci zarafinsa ya ce yana ɗaura mutane a ba, to shi yanzu shari'ar da ya tarafa yanzu ta haura guda nawa a Najeriya. Na farko ya yi wa ministoci sharri, ya ce kuɗi suka bar aka ba su matsayi. Ministoci ba za su ƙyale wannan ba. Sannan ya kama sunan wasu mutane masu daraja, ya yi musu sharri, ya ce su suke kulla
Alhaji Garba, ka ringa bambancewa masu daraja ko masu mukami.
Masu mukami ba su da daraja? Duk mutumin da yake da mukami yanzu a Najeriya ya rasa daraja kenan.
Alhaji Garba, wanda aka zaɓa da ƙuri'ar sata, anya akwai daraja?
Ga Allah da yake bada mulki, kar kai karambani ka fada wata gona. Ka zo ka waye gari Rufa'in ma fi ka samun sauƙi a lahira. An shi ya yadda akwai mulki, ya yadda akwai shugabanci. Kar kai azarbabi, kana ji.
Alhaji Garba, ka san magana da Malam Dan Hausa ya ce?
Abin da ya fi bani mamaki ma, da na jawabin wannan sanata yana cewa wai 'yan Rufa'i me yi za a kama shi. 'Yan Rufa'in da ya kallaci 'yan Najeriya a duk duniya, ya shiga kafafen yada labarai, kowa ya san tashar da yi magana BBC ta yace wadda ta kama duniya ka ya ce ministocin Najeriya kuɗi suka bayar aka zaɓe su.
Alhaji Garba, ka an samu tambaya ta.
Wata tambaya ce?
An ce zakin gaske baya gwada ƙarfi a kasuwa, amma me yasa kuka zaɓi wannan tsari ku?
Wannan ƙarfi ne aka gwada a kasuwa? To sai ka bar ɗan ta'adda a kasuwa? Idan ba za ba a gwada ƙarfi a kasuwa, ɗan ta'adda ya shiga kasuwa, sai ka bar kasuwar a ta'addanci? Bari ka ji, Kabiru. Bahaushe ya yi wata magana, ya ce kowa ya kwana lafiya shi ya ga dama. Kuma duk mutumin da
Alhaji Garba, sau nawa ne mutum yana kwance lafiya za a je a kai mai ciwo har gida?
Wannan kaddara ce.
Mutane ne za su ɗauki ciwon, ba na kaddara ba.
Kaddara ce wannan, amma ka tari jirgi, ka tari tirela, ka tari gwamnati kai mata sharri, ka ce wai wannan kaddara ce, yaudara kanka kake. Saboda 'yan Rufa'i sai a bar doka ta daina aiki, sai a hana doka ta aiki.
An ce gaske ne, murmushin kura ya fa koranta haɗari.
Ai da murmushinta da ku da dariyarta duk ubanta za ta ci, ba wanda zai raga mata. Mu ba ruwanmu da zancen wannan. Ka gani, wannan abun kuna daga cikin 'yan jarida masu zuga mutane su dinga karya doka. Dole ne abu doka. Ba zai yiwu ba mutum ya zo ya gaya wa duniya cewa gwamnatin Tinubu yi mata sharri gaba ɗayanta. Ba ma maganar abin da yi a mulkinsa ba, ba ma maganar abin da yi a lokacin yana minista ba. Abin da yi iya wannan shirin na gidan rediyo, shekara 20 za a yi ana shari'a da yi. To wayi mashar shi? Ka tambaye ni mana.
Idan kaza za ta yi aure da kura, menene sadakinta?
To wannan kaza ce za ta yanka ai ko? To ni ina magana kaji ne? Ai kajin zai za ta yanka sadaki ko iyayen kaza.
To na ga dama ana yin soyayya dole ne. Malam Nasiru El Rufa'in nan kun san hadari ne a gaske in baya APC, shine ake masa jijjigen dare domin ganin cewa ya faɗo ko ya baku gudunmuwa.
Tukunya an taga in ta bori jikinta take batawa. Shi El Rufa'i duk abin da yake ai kansa yake batawa. Duk wata fitina da yake jin zai yi ta, ya tuna fa shi yanzu ba yaro bane, kuma lokacinsa ya kai na ikoma ga Allah. Na faɗa ko jiya, ausa tina ne ausa ba'ina. Me yake nema? Mu ba za mu ce komai akan wannan ba, ba za mu hana doka ta aiki akan wanda ya karya doka ba. Amma ni da kaina na gaya wa hukumomi tun a baya, yana haɗa fatawaye, yana shirin ya tawaye da jami'an tsaro.
Fadar shugaban ƙasa ta ce zargin El Rufa'i na ana gallaza 'yan adawa zancen banza ne, ba na yi wake ba na yi harawa.
To ai duk zai ce ma ba wanda ba na banza ba. Kuma ni da zai fahimci abin ma da ya kamata ya ringa adawa mai tsafta, inda ake shan wuya ya fito ya faɗi gaskiya. Ai adawa ba laifi ba ce, amma shi in ka lura burinsa yi wa mutanen gwamnatin Tinubu sharri, ya ci mutuncin su, su matsa masa ya ce wayo an cuce ni dan an gaba da gata. Shi ne irin sharrin nan na mugun maraya, ka gane?
Ya ne mugun maraya na baba?
Ai har abada mugun maraya ko an cika ma kwano da tuwo sai ya zaga ya zama ya kai ubansa kwano ya ce an hana ni tuwo dan a saki matar gidan. Ai yawanci mugun maraya haka yake, Kabiru. Duk wannan irin lamari ne wanda ba daɗi. Allah ka duba lamarin mu, Allah ka duba matsayin mu, Allah ka taimake mu kyakkyawan niyyar mu ta alkhairi a Najeriya. Allah ka tabbatar da APC ta ci burinta na alkhairi.
To amma ga wani tashin tashin da tashin hankali a Kano ya taso.
To.
Domin yanzu haka Buba Galadima ya yi zargin cewa gwamnatin Abba ta rubuta wa gwamnatin tarayya wasiƙa domin a hana Kwankwaso shigo a jihar Kano saboda kuna tsoro.
Kabiru.
Na'am.
Gwamnati ikon Allah ce.
Kuma zaɓin al'umma ce.
Babban kuskuren da mutane suke yi da suke shirin rigima da gwamnati ta ko'ina, so suke a yi musu tafi, a nuna musu su jarumai ne, saboda haka tunda sun rasa abin yi, sun rasa kuma kadda za su yi ta kare musu, bari su tsokani gwamnati a yi rigima. Ai Bahaushe ya ce wai mai neman kuka ka jefe shi da kashin awaki. Kullum mutanen nan burinsu kamar faɗa ne da mai ƙararren kwana, Kabiru.
Ban gane faɗa da mai ƙararren kwana ba.
Idan wani ya ɗebo bala'i daga gida, uwa ta tsine mar, uba ya tsine mar, to burinsa ya zo ya tare ka a titi ka da shi ya mutu, shike ne ya saka a masifa.
Burin su kenan. Waɗannan dukka bakin wuta ne. Ta kare musu ne, babu abin da suke nema zai waye zai dake mu, waye zai dake mu dan a ji tausayin mu. Mu fa ba mutanen kirki ba ne, rigima muke nema da kowa. Duk sharrin da zaka yi wa gwamnati, ka je ka yi wa gwamnati. Ba kai ne ka kafa gwamnati ba, Allah ne ya kafa gwamnati. Kuma duk wanda zai wa gwamnati bai ra'a, duk duniyar da ka je, duk ɗan tawaye baya nasara. Zai dai yi rigimarsa da farko, mahaukaci ya bi shi, ai matafi kan ta kare masa, amma daga ran da ta kare masa kowa zai gane ba shi da wayo. Kai tambaya ka, Kabiru.
Idan akuya ta ga ruwa ta manta da mai kiwonta, lokacin da zaki ya biyo ta, wane ne zai tseratar da ita?
Allah ne zai tseratar da ita, da wani ne ita? Ba Allah ne ya halicci akuyar ba? Mai kiwonta ne ya halicce ta koko zakin ne ya halicce ta? Allah ne zai tsere da akuya, ba wanda zai tsere da ita ba Allah ba.
To wannan Kwankwason maimakon a ringa masa bita da kulli, a koma a lallashe shi ma, a haɗe a koma a zauna tare yadda aka taho.
To rara shi yaron ina ne shi da za a rarrashe shi? Wayi rigima da Kwankwaso? Wa yake faɗa da Kwankwaso? Su daman ai kaga daga ran da ka bata da aminin ka ko kanan ka ko abokin aikin ka ko mai gidanka a wannan Najeriya tamu da ta lalace, to sai ka haɗa kai da mukiyansa sai ku dinga cin mutuncinsa. Ita ce lalatacciyar rayuwa da muke yi. Amma mu abin da muke kallo, duk abin da baka yi wa kowa ba, ba za a yi maka ba. In kana da laifi a Najeriya, dole ka yarda doka ta tuhume ka. Babu yadda za a yi wani mutum ya dinga neman
Alhaji Garba, kar ku zaga shi ku kai shi zaki ko ya shiru, dabbobi sun san ƙarfin sa ko ina.
To ba ma ya gan shi zakin, ba sai ka zama zakin zaka zama zaki ba. In ana neman zaki ai sarki aka ce a dawa ko? To ashe kaga ka gaya musu gaskiya, faɗa da zaki ganganci ne, domin gwamnati zakanya ce. Duk abin da kake ji ka je ka dawo, ka bi doka ka zauna lafiya. Dan kana da mukiya, in ka bi doka zaka zauna lafiya, ko baka da mukiya in ka bi doka zaka zauna lafiya. Ba za ka rabe da karya doka ka ce wai ba a ƙaunar ka. Kai da ka daure mutane ka ringa kama su akan naka haƙin, ka ce an ci mutuncinka a baya ka yi kaza. Musamman misali game da yan rufai ko? Duk wani abu da zaka faɗa a duniya ka ce cin mutuncinka ake a baya kake ɗaura mutane. Kai kuma yanzu da girmanka da hankalinka ka zo kai wa ministocin Najeriya kazafi, kuɗi suka bayar aka ba su dama. Ka kallaci sunan babban mutum irin Malam Nuhu ka gaya mar magana, ka ce wai wannan abun a bar shi ka ci banza. To ai kai ma ka san mai mutunci ba zai yarda a taɓa mutuncinsa ba ko a ina yake.
Ta tabbata ne ko masa bita da ƙwallon da yake zargi.
Biki ya shirya na ai matafi a Najeriya, ya yi faɗa da oga. Ai ka gane, ai mai taron shago dambe daman yi yake dan a tausaya mar ai, ba dan ya kada shago ba. Ka rabu da shi, duk zai gama gudun sai zaga yayi huta.
To Alhaji Garba, a jiya an ji kana nema wa Garo mataimakin gwamna, kana so Abba ya kori na kai ne ko so kake sai zaɓe na gaba ya dawo?
Fata laifi ne, fata na gari laifi ne, da fata da addu'a ba abu ɗaya ba ne.
So kake a cire na kai Alhaji Garba a kawo shi a yanzu?
Ko me za ka ce, ka ce na roƙa Murtala mataimaki, Allah ka bashi. Kai ka san wannan, ni ban san wannan ba, ai ba kowace tambaya zan ansa maka ba. Akwai wanda zan barka da ita. Nema Murtala ni'ima ya zama mataimakin gwamna dan Kano tafi da laifi ne. Ai mun yi fata sai a ce Allah ya shirye mu, mu ba mummunan fata muke ga mutane ba. Abin da muke so kullum ta Allah, kowa da nasa ya riƙe nasa. Kuma haɗin kai wani abu ne, mulki na Allah ne, Allah ka bai wanda ka so, amma mu muna son Allah ya bai wanda muke so. Haka rayuwa take.
To gwamnan Sokoto da Taliyu zai biya albashin watan Fabrairu a gobe 13 ga wata, wato ranar Juma'a, domin a samu a ibada cikin azumi da lumana.
Ai duk gwamnoninmu na APC masu tsoron Allah ne, masu son ibada ne, masu kishin addini ne. Musulunta musulun ko gobe ta rana, Kirista ya mora, musulmi ya mora. Mai girma gwamnan Sokoto muna masa godiya. Kuma muna kira ga dukkan gwamnoni, ko da ba su yi irin tasa ba, to su kamanta, kowa yi bakin kokarinsa, kuma ko ba mu kira ba. Gwamnoninmu na APC guda 29 a Najeriya, ba wanda zai zauna bai taimaki al'ummarsa ba, bai taimaka wannan wata mai tsarki mai na ibada, wadda kowa yana burin ya je lahira ya mora abin da yi. In Allah da gwamnan Sokoto abin da kai zai zama koyi ga wasu, su ma za su ɗauka su yi wannan. Mun gode maka yadda ka girma ma'aikata kuma ka girma wannan wata na azumi. Allah ya saka gwamnan Sokoto.